Alhamil wal murdi', wadda take mai ciki, wal murdi' da kuma mai shayarwa. Idza khafat al hamilu ala al janini, idan mai ciki tana jin tsoron abin da ke cikin cikinta, aw khafat al murdi' ala radi'iha, ko kuma mai shayarwa tana jin tsoron ɗanta da take shayarwa, qillatal laban, ma'ana tana ji mai tsoron kar nonon ya zamto yayi kaɗan bai isansa, aw dai'atuhu wa nahwi dhalika bisawmi, ko kuma tana jin tsoron rashin hakan ya zamo to ya zamo ya cutar da shi, ko kuma ya zamo ya sa shi halin kakanika yi saboda rashin samun wadataccen abin da zai sha. Ita mai shayarwan abin da take jin tsoro kenan, ko kuma ita mai cikin abin da take jin tsoro abin da ke cikin cikin ta kare zamo ya kasa samun isasshen abinci wanda zai jawo mishi rashin samun isasshiyar lafiya. Fala khilafa fi annahu yajuzu lahum al-fitr, babu saɓani tsakanin malamai kan cewa ya halatta ga mai ciki ko kuma mai shayarwa ta aje azumi, li qaulin nabi sallallahu alaihi wasallama, dalilin haka faɗin annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce inna Allaha azza wa jalla, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, wada'a anil musafiri shatr as-salah, Allah ya ɗauke wa matafiyi rabin sallah, ma'ana sallar da take da raka'a huɗu Allah ya ɗauke masa raka'a biyu, yayi biyu kawai. Wa anil musafiri wal hamili wal murdi'i sawm, Allah ya ɗauke wa matafiyi da kuma wadda take halin take da ciki da kuma wadda take shayarwa, waɗannan su ukun su kuma an ɗauke musu azumi. Shi matafiyi an ɗauke mishi rabin sallah, sannan kuma aka ɗauke wa anil musafiri wal hamili wal murdi'i as-sawm, sannan aka ƙara ɗauke wa matafiyi da mai ciki da mai shayarwa aka ɗauke musu azumi. Wannan hadisin hasan ne shi, akhrajahu Ahmad wa Abd ibn Humayd al-Muntakhab, ya ce wa hassanahu shaykhana hunak. Dan haka kenan, lakin ikhtalafa al-ulama fi ma yajibu alayhi ma idha aftarata ala khamsati aqwal. Sai dai malamai sun yi saɓani akan menene mai ciki za ta yi idan ta sha azumin nan, menene mai shayarwa za ta yi ita ma in ta sha azumi. Yanzu mun ji maganganun malamai akan tsoho da tsohuwa, sabanin kawai guda biyu ne. Akwai wanda suke ganin dole ne ta ciyar, akwai wanda suke ganin ba dole ba ne ta ciyar, kamar Malik, mustahabbi ne ta ciyar, amma Allah ya ɗauke musu shi. Dama Allah baya la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Don haka maganganu ne guda biyar, amma nan wurin maganganun suna da muhimmanci, yana da kyau dan Allah ku bi da kyau, ku bi da kyau saboda a riƙe su. Al-awwal alaiha al-qada'u wal it'amu an kulli yawmin miskina. Maganar farko suka ce menene yake kan mai ciki da mai shayarwa? Suka ce alaiha alqada'u, za ta rama wannan azumin, wal it'amu an kulli yawmin miskinan, kuma za ta ciyar a kowace rana, za ta ciyar da miskini guda ɗaya. Aiki biyu kenan, na biyu ga ramuwa kuma ga ciyarwa. Wa bihi qala Malik wa Shafi'i wa Ahmad, wannan ce maganar Malik da Shafi'i da Ahmad. Wa anhu wa inda Shafi'iyyah wal Hanabilata annahuma idha aftarata khawfan ala nafsayhima fa alaihim alqada. Yace da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila su suka ce idan sun sha azumin nan ne dan suna jin tsoron kansu kawai, ma'ana banda jinjirin, to kawai abin da yake kansu shine za su rama, ba za su ciyar ba. An gane ko? Yaushe ne zai zama ramuwa da ciyarwa? Shine idan ya zamto tana jin tsoron kanta da kuma tsoron dan da take yake cikinta ko dan da take shayarwa. A wannan lokacin a wurin su za ta ciyar kuma za ta rama azumi. Amma idan ba ta jin tsoron yaron, kanta kawai take ji tsoro dan kanta ne, to abin da za ta yi kawai shine za ta rama azumi ba tare da kafara ba tare da ciyarwa ba a wurin Hanabila da Shafi'iyya. Su kuma sauran da Malik yana ganin cewa ko tana jin tsoro akan kanta ne ita kare, ko tana jin tsoron kanta da ɗanta, to abin da yake kanta kenan abubuwan nan guda biyu, ramuwa da ramuwa tare da ciyarwa. Wannan shine abin da kashi na farko cikin malamai suka ce mai rama azumi ko kuma wadda ta sha azumi a matsayin tana da ciki ko kuma tana goyo, ga abin da za ta kenan. Athani na biyu, alaiha alqada'u faqat. Zance na biyu suka ce kawai za ta rama azumin ne, azumin kawai za ta rama, ba wani wanda za ta wata ciyar. Wa huwa madhhabul Auza'i wa Thawri wa Abi Hanifa wa ashabu wa Abi Thawr wa Abi Ubayd. Wa ha'ula'i i'tabaru dalalata iqtiran al-musafir bil hamil wal murdi fi al-hadith al-mutaqaddim aw qas al-hamil wal murdi ala al-marid aw al-musafir. Yace wannan sun ce za ta rama azumin ne kawai. Wannan ita ce fatawar Imam al-Auza'i da Sufyan al-Thawri da Abi Hanifa da ashabuhu Abu Yusuf da kuma Abu al-Hasan Muhammad bin Hasan al-Shaybani da Abi Thawr da Abi Ubaid, duka waɗannan haka suka tafi akan wannan fahimta. Ana samun ta a wannan littafi mai suna Bidayatul Mujtahid. Wa haula yatabaru dalalata iqtiran al-musafir bil hamil wal murdi. Me yasa suka ce ramawa kawai za ta yi? Wannan hadisin da muka wuce na baya kun gan shi aiko? Wannan hadisin da ya ce inna Allaha azza wa jalla wada'a 'anil musafiri shatr as-salah wal musafir wal hamil wal murdi as-sawm. Kun ga wannan hadisin? To sai suka kafa hujja da shi, suka ce tunda dai an hada abubuwan nan guda uku, da aka zo maganar sallawa aka kira akan sallawa aka hana wa aka rage wa sallah musafir shi kadai ko? To da aka zo kan azumi sai aka hada abu uku, Da musafir da mai ciki da mai shayarwa, sai aka hada su. Don haka sai suka ce to wannan tunda dai haka ne, to irin hukuncin da yake kan musafir, ita ma su ma ita mai ciki da mai goyo su ma abin da za su yi kenan. Kun ga yadda suka yi kiyasin kenan. Dama matafi me akan shi? Akwai wanda ya taba cewa matafi zai ciyar? Kawai shi ranar da zai rama ne fi ayyamin ukhar, ko wata ranar daban zai rama azumin. Don haka sai suka ce su ma waɗannan masu da mai ciki da mai goyo abin da za su yi kawai shine su ma su rama, ba wani abu kuma akan su. Wa qad awrada ala hadha alqawli anna al-musafira inma lazimahu al-qada'u bi nassin khariji an al-hadith, wa huwa qawluhu ta'ala wa man kana maridan aw ala safar. Suka ce wa qad awrada ala hadha al-qawl anna al-musafira, ya ce ya bujuro da cewa shi matafiyi an zo da wani nassi ta daban, inna ma lazimahu alqada'u bi nassin khariji. Wannan hadisin ba shine ya sanya shi musafir aka ce ya rama ba, saboda a nan in kun lura ai ba a ce su rama ba, ko an ce an ɗauke musu ne. Wada'a anil musafir, ma'ana an yafe wa matafi, an yafe masa shatrar sala, an yafe mai rabin sallah. An gane ko? Mun gane cewa banda magariba banda asuba ko, saboda wasu dalilan daban. Matafi an yafe masa rabin sallah. To wa anil musafir wal hamil wal murdi as-sawm, shi kuma matafi da mai ciki da mai goyo an yafe musu me? Sai aka ce azumi. Dan Allah a cikin akwai inda aka ce sarama? Babu ko? To sai ya ce ai wani nassi ne na waje ya tabbatarwa da mai tafiya ya rama, shine man kana maridan aw ala safarin, sai Allah ya ce me? Fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wanda duk ya kasance ba shi da lafiya ko yana halin tafiya, to ya rama a wata ranar ta daban, ya rama ranar nan da ya sha azumi, to ya rama ta a wani lokaci na daban. Kenan wannan hadisin ba shine ya tabbatar masa da ramuwa ba. Yace amma al-hamil wal murdi, sai ce amma ita mai ciki da mai goyo, fala dalila ala ijabil qada'i alaihima, to babu wani dalili wanda yake tilasta musu rama wannan azumin, babu shi, saboda a hadisin nan babu ai. Sannan kuma a can wurin da aka ce an kira kawai maridan aw ala safar, dan haka babu alhamil wal murdi a ciki. Thumma bi im'anin nazari fil hadisi nara anna al musafira idha qasara as-salah fi safari la yutalab. Yace idan kuma aka yi duba ga wannan hadisi, duba sosai da idan basira, za mu gane cewa ai shi kanshi wanda yake matafiyi idan ya ajiye wannan sallolin, dan Allah ana kuma cewa bayan ya dawo gida zai ciko su? Kun taba jin haka? An ce an yafe masa rabin sallah, sai kuma bayan ya dawo gida kuka ji an ce to ya rama su. Kun taba jin wannan? Ba na jin akwai wanda ya taba jin wannan. Yace to in dai kuka aka haka, an ce an ɗauke mishi, an yafe masa, sai kuma bayan ya dawo aka ce ya dawo, to su ma waɗannan an ce an ɗauke musu, su ma an ce an ɗauke musu, to kuma shikenan idan sun fita daga wannan yanayi sai a ce sai sun dawo sun rama shi. Idan za a ɗauka a wannan hadisin kenan, sai thumma bi im'anin nazari fil hadith nara anna al musafir idha qasara as-salah fi safari la yutalab ba'da ruju'ihi bi itmami ma kana qasarahu min raka'atin. Idan ya dawo gida ba a cewa sai ya cika abin da ya bari ko abin da ya tauye na sallar da ya akan halin tafiya. Falyuqal kadhalika, ya ce to nan ma sai a faɗi kamar haka, innal hamila wal murdi la yulzamani bi qada'i ma aftarata. To a nan ma sai a ɗauko irin wannan hukuncin, yanda wancan ba a ce ya dawo da abin da aka bashi damar ya daga ba ya ɗauke, to haka su ma masu ciki da masu goyo babu wanda ya sai ya zo ya lizumta musu cewa sai sun rama, tunda Allah bai lizumta ba, Qur'ani bai ce ba, a hadisai ba su ce su rama ba. Wannan shine zance na biyu. An gaya mana me magana ta farko. Magana farko sun ce za ta rama kuma za ta ciyar, an gane ko? Maganar Malik da Shafi'i da Ahmad. Sai dai da Shafi'i da Ahmad suke cewa amma idan suna ji wa kansu tsoro ne kadai banda ƴaƴan, to kawai abin da za su yi za su rama. Wannan kenan. Gaba kuma sai ya hada da wannan na gaba, hadisi na gaba, kashi biyu, kashi na biyu, dama mun ji kashi biyar ne, kashi na biyu su kuma sun ce za ta rama ne, mai ciki da mai goyo za su rama ne. To da ya hada sai da ya gama sai ya hada dalilan nasu guda biyu, da wanda suka ce za ta rama din gabaki ɗaya ce wannan babu wani dalili a hadisin nan, ku dai yanzu kun ga babu wanda inda aka ce a rama, sah? Sannan kuma ayan nan da ta ce a rama ta yi magana ne akan shi matafiyi. Don haka wanda ya ce hukuncin matan nan guda biyu, mai ciki da mai goyo, irin hukuncin matafiyi ne, sai aka ce mashi a'a, akramaka Allah, kai haƙuri, ai shi matafiyi ba da wannan hadisin ba da ya ɗauke musu ya ba su wannan damar, ba da shi aka tabbatar masa da ramuwa ba, da wani dalilin ne na daban a can ma a Alkur'ani. Sannan in aka yi duba da kyau, shi kanshi matafiyin da aka ɗauke masa, ai ba a kuma ƙara nema cewa ya dawo da wannan abin da an ba shi damar ya rage na sallah ko adadin rakawoyin sallah. Kai tsaye muna iya tafiya magana ta uku, ɓangare na uku. Athalithu alaiha al-it'amu faqat duna al-qada. Magana ta uku shine za ta ciyar ne kawai ba tare da ramuwa ba. Mai ciki da mai goyo suna da ciyarwa kadai, babu ramuwa akan su. Wa huwa aksu sabiq, ya ce wannan shine kishiyan wanda ya gabata ne. Wanda ya gabata shine cewa za ta ciyar kadai, to wannan shi kuma sai ya ce za ta, wannan da ya gabata shine ya ce za ta rama kadai, wannan kuma ya ce a za ta ciyar ne kadai ba tare da ta rama wannan azumin ba. Wa huwa aksu sabiqi, wannan kishiyan wanda ya gabata ne. Wa bihi qala Ibn Abbas, wannan ita ce fatawar Imam Habrul umma wa tarjuman al-Qur'an Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Wa Ibn Umar, haka nan Abdullah Ibn Umar shi ma fatawarsa kenan, wa huwa madhhabu Ishaq, kuma wannan ita ce fatawar Ishaq bin Rahawayhi, wa huwa ikhtiyarul allamatu al-Albani rahimahullah, al-Sheikh Nasiruddin al-Albani shi ma a wannan zamani zabin sa kenan. Akwai dalili, yanzu za mu ji dalili. Fa an Anas fa an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala rukhisa li shaykh al-kabir, an yi rangwame ga tsoho, wal ajuzul kabirati fi dhalika, da tsohuwa wadda take da girma ita ma an mata rangwame na ta aji azumi. Wa huma yutiqani sawm yuftirani in sha, ya ce alhalin su suna iya yin azumi, za su iya yin azumi, mai tsoho da tsohuwa za su iya yin azumi in suka ce za su takura kansu, amma an ba su dama yuftirani in sha, in su aji azumin in sun ga dama. Wa yut'imani kulla yawmin miskinan, sai su ciyar da miskini a kowace rana da suka aji azumin. Wala qada'a alaihima, kuma ba a ba su, ba a ce su rama wannan azumin ba. Wanne? Da tsoho da tsohuwa, ba wanda ya ce sai sun rama. Thumma nusikha dhalika fi hadhihi al-aya, sai daga baya Allah ya goge wannan hukunci da wannan ayan, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Sai Allah ya ce wanda duk zai halarci azumin nan to ya azumce shi. Wa thabata lishaykh al-kabir wal ajuz al-kabirati idha kana la yutiqani as-sawm, sai hukuncin ya ci gaba da wanzuwa akan tsohuwa da tsoho idan sun kasance ba za su iya yin azumi ba. Wal hubla, da mai ciki, wal murdi, da mai shayarwa, idan khafata, idan suka ji tsoro ko suna jin tsoron lafiyar su ko kuma 'ya'yan cikin su. Wa at'amata an kulli yawmin miskinan, sai su ciyar ga kowace rana su ciyar da miskini. Wannan hadisin akhrajahu Ibn al-Jarud wal Baihaqi, wanzur al-Irwa. Ibn al-Jarud ya fitar da wannan hadisi, irin wannan idan kuka ga kusan Bulugul Maram ko Muntaqal Akhbar ko Al-Muharrar na Ibn Abdul Hadi, to shi ma Ibn al-Jarud yake da littattafai da ya tattara hukunce hukunce ko kuma ahadithul ahkam a ciki. Yanzu mun ji wannan hadisin na Ibn Abbas, an yi rangwame ga sheikh tsoho da tsohuwa, waɗannan an san za su iya yin azumi, za su iya yin azumi ne da ƙyar da ƙyar za su iya yin azumi, sai aka ba su dama da su sha azumi in sun ga dama, sannan su ciyar da miskini a kowane rana, kuma babu ramuwa a kansu. Kun ga a nan an san za su iya yi aiko, an san za su iya yi in suka ce za su matsa wa kansu. Tare da haka aka hana su, aka ce musu su bashi, in sun bashi din kuma ba a ce su rama ba. Yace to sai aka goge shi da wannan ayar na cewa lalle lalle wanda duk ya halarci watan Ramadan yana lafiyayye, yana zaman gida, yana kaza yana kaza, ya azumci wannan wata. Sai ce to wannan da aka goge wannan hukuncin, to sai aka tabbatar da hukuncin ga sauran mutane wanda duk yake lafiyayye shi, to fa wannan hukuncin ya sauka daga kanshi. Cewa wannan ayar cewa take yi duk wanda yake da lafiya, kosasshe, yana cikin hayyacinsa, babu wata damuwa, to yanzu shi wannan zaɓin ba shi da shi. Zaɓin nan na dawai in ka ga dama ka yi azumi, in ka ga dama ka ajiye azumi amma ka ba da fidiya, wannan hukuncin ya sauka daga kanshi. Amma hukuncin ya ci gaba da wanzuwa akan wa Ibn Abbas ya gaya maka dawa dawa, ya ci gaba da wanzuwa akan tsoho da kuma tsohuwa, da mai ciki da mai goyo. Waɗannan mutane hudun inji Abdullahi ibn Abbas fa jama'a, inji Ibn Abbas ya ce wannan hukuncin ya ci gaba da wanzuwa akan su. Wanda zai iya ci, wanda zai iya yin azumi yayi azumi, wanda za ta iya yin azumi ta yi azumi a cikin su, wanda kuma ba za ta iya ba to tana da zabi, abin da za ta yi kawai shine ta ciyar, shi kenan, kuma babu komai akan ta. Jama'a wannan maganar ita kadai take da dalili daga wurin sahabbai, ita take da dalili da hujja daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa za ta ciyar ne kawai kuma babu ramuwa akan ta. Amma dukkan sauran za ku ga lalibe ne cikin duhu. Wa fi qawlihi, ya ce a cikin faɗin sa da yake cewa thabata, an gane ko, ya ce wa thabata li shaykhil kabiri wal ajuzul kabira, sai aka tabbatar da hukuncin ya ci gaba da wanzuwa bayan an goge shi ga masu lafiya, to sai aka tabbatar da hukuncin da ya ci gaba da wanzuwa na zabi ɗin nan akan ash-shaykhul kabiri wal ajuzul kabira, tsoho da tsohuwa waɗanda suke yin azumin da kyar. Yace wal hubla wal murdi, da haka nan da mai ciki da kuma mai goyo ko mai shayarwa, ya ce idan suka ji tsoro. Yace wa fi qawlihi thabata, cewarsa da yayi aka tabbatar da hukuncin a haka, ish'arun bi anna hadha al-hukm fi haqqi man la yutiqu as-sawma kana mashru'an. Yace wannan ya tabbatar da cewa wannan hukunci ne ga wanda la yutiqu as-sawma, wanda baya iya yin azumi, dan akwai kalmar yutiq din takan ɗauki cewa mai yin azumin da kyar, an gane ko, kamar wannan na wannan ayar wa 'alal ladina yutiqunahu, waɗanda ke yin sa da kyar. Yace to wannan ya kasance anna hukma fi haqqi man la yutiqu as-sawma, ya kasance ga wanda bai yin azumin da kyar, ma'ana shi zai yi shi lafiya kalau, Kana mashru'an kama kana mashru'an fi haqqi man yutiqu as-sawma. Yace to ya kasance abu ne a cikin shari'a kamar yadda haka yake a cikin haƙƙin wanda duk yake zai iya yin azumin. Fa nasakha hada wastamarra al-akhar, sai aka goge wannan aka tabbatar da shi ga wannan. An gane ko? Aka goge wannan hukuncin sai shi kuma wannan aka tabbatar da shi, daidai bayanin da muka yi. Wanda duk zai iya yin azumin, wanda zai iya yin azumin to lafiyarsa kalau komai, shi zai babu wannan rangwamen nan an cire masa shi. Rangwamen da aka ce masu yi da ƙarshe an cire mai shi, shi baya ba da ƙyar yake ba. To amma masu uzurin nan fa su istamarra al-akhar, ma'ana ya ci gaba da wanzuwa, yana nan akan haka a matsayin wannan hukunci. Wa kullu min shar'iyyatihi wa istimrarihi inma arafahu Ibn Abbas min as-sunnah. Yace duka zantukan guda biyu na cewa shari'a ne, shari'a ta shar'anta ayi haka din, ko kuma a'a shi ayi haka din, bi ma'ana shine su waɗannan da suke da iko lafiyayyu komai ba su da, ba tsofaffi ba, ba tsofaffi ba, sawan maza ne ko mata, kuma ba masu ciki ba, ba masu goyo ba, a ce wannan hukuncin ya sauka daga kansu. Yace wannan Ibn Abbas ya san haka ne daga sunna, ba wai daga kansa ba ne ba. Sannan hukuncin da aka ba su su waɗannan guda hudun, da tsoho da tsohuwa da mai ciki da mai goyo, su ma cewa wannan aya ta ci gaba da wanzuwa a kansu, shi ma Ibn Abbas ya san haka ta hanyar sunna, ba wai daga wurin shi ba ne ba kadai. An gane ko? Walaysa min alquran, ya ce ba wai daga alqur'ani ya san wannan karatun ba, wannan karatu ne da ya samo shi daga sunna. Albani, Sheikh Nasiruddin Albani a cikin Irwaul Ghalil mujalladi na 4 shafi na 24 yake ba da wannan fa'ida. Yace fa alaihi an Ibn Abbas anna al-ayata mansukhatan kama jazama bihi Ibn Hazm. Yace wala ta'arud bainahu wa bain qawl Ibn Abbas, wa fi riwayat al-Bukhari laysat mansukha. Yace Ibn Abbas ya ce lalle wannan aya mansukha ce kamar yadda Ibn Hazm ya tabbatar da haka shi ma, ya ce amma babu cin karo tsakanin maganarsa da kuma maganar Ibn Abbas. Domin Bukhari ya ce laysat mansukhatun, ba ma shafafiya bace ba, tana nan. Ma'ana tana nan akan wa? Tana nan akan tsoho da tsohuwa da mai ciki da mai goyo. Duk wanda ya ce maka aya ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa 'alal ladina yutiqunahu, nan ne wurin wa 'alal ladina yutiqunahu, ya ce maka mansukha ce, suka ce eh mansukha ce ga waɗanda suke masu iko, masu lafiya, masu komai, amma waɗanda suke nan da ƙarfin su, waɗanda suke da uzurori kamar tsoho da tsohuwa da mai ciki da mai goyo, waɗannan ba sa cikin wannan. To ma ga Bukhari ya ce ma ba ma mansukha ba ce ko a waɗancan din ma. Wa yu'ayyidu hadha anna Ibn Abbas athbata hadha al-hukma lil hubla wal murdi idha khafata. Yace abin da yake ƙara ƙarfafar wannan hukuncin shine Ibn Abbas ya tabbatar da hukuncin nan ga mai ciki da mai goyo idan khafata, in suka kasance suna ji makawukan su tsoro. Wa min adh-dhahiri jiddan annaha laysat ka shaykhi wa shaykhati fi adam al-istita'a. Yace kuma abu ne wanda yake a fili cewa rashin kudurar su, rashin ikon su na yin azumi ba ɗaya yake da rashin ikon tsoho da tsohuwa ba wurin rashin iko na yin azumi, bal innahuma mustati'atani. Yace to da mai ciki da mai goyo su za su iya yin azumin nan, in suka matsa za su iya yi, ba kamar tsoho ne da tsohuwa can tukub ba. Yace walidha kana ya'muru walidatan lahu hubla an tuftira wa yaqulu. Yace wannan ne ya saka Abdullahi dan Abbas yana da walida, wata baiwarsa wadda take da ciki, baiwarsa mai ciki yake umurtarta da ta sha azumi. Wa yaqulu, sai kuma ya ce mata anti bi manzilatil kabir alladhi la yutiqu siyama, ke matsayinki ɗaya da tsoho ko mai girma wanda ke da shekaru, tsoho tukub wanda ba zai iya yin azumi ba. Fa aftara wa at'ama, sai suka ciyar, sai suka sha azumin su kuma suka ciyar. An kulli yawmin nisfi sa'in min hinta, a kowace rana suna ciyar da rabin sa'i na alkama. Yanzu kun ga mecece fatawar da Abdullahi dan Abbas ya bawa wadda take ɗauke da cikin sa, wace fatawa ya bata? Cewa ta ajiye azumi, kuma menene akan ta? Sai ya aje mata hukunci irin hukuncin tsoho da tsohuwa, cewa za ta ciyar ne kawai, babu wani maganar ramuwa akai. Wannan ma isnadin sa sahih, akhrajahu Abdurrazzaq fil Musannaf wa Daraqutni wa sahahahu. To fa min aina a'tahuma Ibn Abbas hadha al-hukm? Daga ina Ibn Abbas ya ɗauko wannan hukuncin da ya ba su, ya ce su ciyar kawai ba tare da ramuwa ba, ma'a tasrihihi bi anna al-ayata mansukha, tare da cewa sa wannan ayar an shafe ta. Yace zalika min as-sunnati bila raib, wannan ya samo ta ne daga sunna ko shakka babu, ba shakka daga sunna ya ciro wannan zancen. Wa an Nafi'in ka qala, daga Nafi Allah ya kara masa yadda ya ce kanat bintun libni Umar, akwai wata ya cikin ƴaƴan Abdullahi dan Umar, tahta rajulin min Quraish, tana ƙarƙashin, tana aure a ƙarƙashin wani ba Quraishi. Wa kanat hamilan, wannan yar ta Abdullahi dan Umar sai ta kasance ta ɗau ciki. Fa asabaha atashun fi Ramadan, sai tsananin kishin ruwa ya same ta a cikin watan Ramadan. Fa amara habnu Umara an tuftira wa tut'ima an kulli yawmin miskinan. Sai Abdullahi babanta kenan, Abdullahi dan Umar ya umurce ta da ta sha azumin nan, ta karya azumin nan, kuma a kowace rana abin da za ta yi shine ta ciyar da miskini guda ɗaya. Shi ma wannan hadisin isnaduhu sahih, akhrajahu ad-Daraqutni, wanzur al-Irwa dan ƙara samun bayani. A nan wurin kun ga menene hukuncin da aka yi mata?
Kuna da dalili, kuna da hadisi a wurin manyan malamai? Muna da hadisi da guda biyu ko? Na farko ga fatawar Ibn Abbas, na biyu kuma ga shi kansa fatawarsa da aikinsa ga wadda take ɗauke da ciki nasa na kansa, ya ba ta damar ta sha azumi kuma ta ciyar ba tare da ramuwa ba. Muka ƙara samun hadisi daga Abdullahi dan Umar, shi ma ya ce ga yadda ya bawa yarsa fatawa cewa ta aji azumin nan kuma ciyarwa kawai za ta yi ba tare da ramuwa ba. Yan uwa, duka waɗannan maganganun guda biyar babu wanda suke da dalili kwakwara irin waɗannan, dukkan su gaba ɗayansu. In dai dalili kuke magana to babu, in maganar addini akan dalili za a yi, ba wai dan mun ga jama'a ko wanda suka fi yawa ba da sauransu. Arrabi'u, zance na uku, yanzu mun abubuwan sun fito fili ko? Na farko mun san me za a yi. Na farko me suka ce za a yi? Za ta rama azumin kuma za ta yi akwai ƙarin me? Ciyarwa. Magana ta biyu suka ce za ta yi me? Za ta rama kawai. Magana ta uku suka ce za ta ciyar kawai ba tare da, kuma shine ake da dalili, shine ake da hujja, kuma ni Sheikh Nasir Din Al-Albani akan wannan yake. Kuma ni ma har zuwa yanzu abin da na tabbatar da dalilan sa kenan akan wannan matsalar. Ga ragowar zantukan nan guda biyu. Arrabi'u alqada'u 'ala al-hamil, ramuwa suka ce mai ciki za ta rama, wal qada'u wal it'am 'ala al-murdi, suka ce mai shayarwa ita kuma za ta rama za ta ciyar. Kun ji su wannan raba biyu suka yi. Ita mai ciki suka ce za ta rama azumi kawai ba tare da ciyarwa ba. Su kuma sai suka ce ita mai shayarwa abin da za ta ita kuma za ta rama kuma za ta ciyar, za ta rama kuma za ta me? Za ta ciyar. Wa bihi qala Ibn Malik, qala Malik, wannan fatawar Imam Malik ce, wa huwa qawlun inda Shafi'iyya. Shafi'iyya ma suna da wani zance irin wannan, amma waɗannan duk an riga an ba da ansoshin su ko an bayar da ansoshin shi a wannan mataki na biyu ɗin nan, maganar ramawa ko kuma maganar ciyarwa, wannan da an riga an bayar da ansoshi. Abin da yake ya tabbata kawai wannan lamba uku shine shayar ciyarwa. Wannan maganar za a same ta a Muhalla da Bidayatul Mujtahid da kuma Al-Majmu'. Al-khamis, na biyar, laysa alaihima qada'un wala it'am, babu wani ramuwa akan ta kuma babu wani maganar ciyarwa akan wannan magana, ba ramuwa babu ciyarwa. To kun ji duka biyun ma babu. Wannan suwa suka faɗa? Wa huwa mazhab Ibn Hazm, wannan mazhaba ce ta Ibn Hazm. Wannan maganar ya faɗe ta a Muhalla littafin sa, mujalladi na 6, shafi na 263. Yace da mai ciki da mai goyo babu ramuwa kuma babu ciyarwa. Yace qala wa idza saqata as-sawm, idan azumin ya faɗi, fa ijabul qada'i alaihima shar'un lam ya'zan Allah ta'ala bihi. Idan Allah ya ba su damar su aje azumi, a can wurin ba an gaya mana ba, inna Allah azza wa jalla wada'a shatr as-salati 'ala al-musafir, sa ya ce wal musafiri wal madha wal musafiri wal hamili wal murdi as-sawm. Su kuma mai matafi da mai ciki da mai goyo su kuma an ɗauke musu me? An ɗauke musu azumi. Sai Ibnu Hazm yake cewa to in dai aka ɗauke wa mutum abu, to ka zo ka ce masa sai ya rama wannan abun. Kamar yanzu da wancan matafi da aka ɗauke masa rabin sallah, wani ya zo ya ce in ya dawo gari sai ya biya, ba sai ya kawo dalili ba? Ko kuwa kana halin tafiya an baka dama kai azhar, la'asar, isha'i, kai raka'a biyu. To wanda duk zai zo ya ce idan ka koma garinku kuma sai ka ci ciko bibiyun nan duka bibiyu, kwanan ka uku ko, to kana da bibiyu bibiyu da zaka yi kenan guda tara, azhar la'asar, azhar la'asar magriba, azhar la'asar isha'i na kwana ɗaya, sai haka na kwana duka sai ka ciko su. Dan Allah wannan ba za a nemi ya kawo dalili ba? To shine Ibnu Hazm yake cewa to tunda Allah ya ce a nan Allah ya faɗa hadisi ne kursi, hadith ilahi, aka ce an ɗauke musu azumi, ya ce to kafin ka zo ka ce sai sun rama kuma ko su yi wani aiki, kana buƙatar ka kawo dalili. In jiwa? In ji Ibnu man? Ibnu Hazm. Yace fa ijabil qada, ya ce ka ce wai dole sai sun rama, ya ce shar'un lam ya'zani Allah ta'ala bihi, wata shari'a ce da Allah bai yi izini da ita ba, bai ce ba, kai ne kawai ko kuka kirkiro ta. Walam yujibu Allah ta'ala al-qada, Allah kuma bai tilasta ramuwa ba, illa ala, sai dai akan al-marid, ga mara lafiya, wal musafir, da mai halin tafiya, wal ha'id, da wadda take haila, wal nufasa, da masu jinin biki, wa muta'ammidul qai, da kuma wanda ya kagi ko ya kirkiri amai. In dai ba waɗannan mutum shida ɗin ba ko mutum biyar, ya ce a wurin Ibn Hazm duk duniya babu wanda sai zo ya kawo wani dalili ya ce wanda ya aje azumi sai ya rama, banda waɗannan, daga mara lafiya sai mai tafiya, da bayan mai tafiya sai mai haila da nufasi, da kuma wanda ya kago wa kansa amai. Amma taklifuhum it'am fala yajuzu li ahadin ijaba gharamatin, ya ce lam ya'ti biha nassun wala ijma. Yace to amma waɗanda suka dora musu su ciyar, wanda suka dora musu cewa su su ciyar, ya ce to bashi halatta ga wani ya zo da wani tilasci wurin biyan bashin abin da ba a zo da shi daga nasi ba, kai babu ko ijma'i da ya zo da wannan magana. Kenan har magana su Ibn Abbas yana yi mata raddi ne ko? To amma yanzu mu mun samu dalili ne na ciyarwa daga wurin wa? Daga aikin sahabbai.
To kuma aikin sahabbai idan dai suka yi aiki ya shahara kuma ba a samu wani ya zo ya yi inkari ba, ya mai musu martani ko ya yi kaza, to ana ɗaukan shi tashri'i ne, kamar sun ji ne daga wurin annabi. An gane ko? Wannan doka ce, ku ɗauke ta usulul fiqh. Idan sahabi ya faɗi fatawa, aka yi aiki da ita, zancen nan ya fita kuma sauran sahabbai sun sani, tare da haka ba a samu wanda ya masa inkari ba, to sai ya zama wannan ya zama kamar wani ijma'i ne na sahaba. Sun yadda sun sallama, saboda sahabbai ba sa mujamala. Idan ba daidai ba ne ba sai an faɗa, sai sun faɗa. Za ku ji wurare da yawa da suke wa juna raddi ko wane wani yayi hukunci, Abu Musa al-Ash'ari ko Abu Sa'id al-Khudri ne yayi hukunci ya raban gado, ya ce ka tafi wurin wane, ka tafi wurin Zaid, ka je ka ce ga yadda na yi maka raban gadon nan, ka nuna masa. Da aka je wurin sa ya ce wallahi in dai ni ma ne irin yadda ya ɗin nan na zama cikin batattu. Sai ya gaya masa yadda hukuncin yake. Da ya dawo sai ya gaya masa, to ya ce to nuna min ne shi ya raba gadan. Sai ya raba gadan yadda yake. Sai ya ce to kaga dalilin da yasa nace ka je ka tambaye shi tukunna kenan. Kaga bai shiru ba. Sannan Aisha tana cewa duk wanda ya ce muku man qala lakum, wanda duk ya ce muku annan nabiy sallallahu alaihi wasallama ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allah al-firya. Duk wanda ya ce muku annabi sallallahu alaihi wasallama ya san abubuwan nan, ya ce Allah ya ga Allah da idansa, annabi ya ga Allah, ko kuma ya ce annabi ya san gaibu, ya ce faqad a'zama ala Allah al-firya. Kuma ta san wa yake faɗi. An samu wata fatawa daga Ibnu Abbas, ina ga da yake faɗin wannan magana. Kun ga bata shiru ba ko? To haka suke yi, ba sa yin mujamala akan abin da yake daidai. To in ko aka samu wata qadiya suka yi hukunci da hukunci kuma ya zagaya garin Madina ne, ya zagaya tsakanin su, aka ji shiru, to wannan magana dama an san kawai sun ciro ta ne daga annabi. Magana ce wadda aikin sahabbai ne ya tafi da shi akan haka. Sannan kuma ba da molanka suka bi, ba sa kirkiran shari'a da kansu, ba sa kirkirar shari'a. Shi yasa dukkan su udul ne, dukkan su suna da radiyallahu anhum wa radu anhu. Ina fata mun fahimta. Dan haka dai wannan aikin ne suka qultu. Mala ya ce wa arjahu hadhihi al-aqwal, abin da yafi rinjaye wurin fuskan dalili a waɗannan zantuka gaba ɗayan su, annahuma tuftirani wa tutimani an kulli yawmin miskina. Lallai su za su karya azumin su, za su sha azumi, kuma za su ciyar a kowace rana, su ciyar da miskini ɗaya. Wala qada'a alaihima, da mai ciki da mai goyo ba za su rama wannan azumin ba. Wa huwa qaulu ibn Abbas wa Ibn Umar. Wannan ita ce fatawar Abdullah ibn Abbas da kuma Abdullah Ibn Umar. Wala yu'lamu lahumu mukhalifun min as-sahaba, ba a san wani cikin sahabbai da ya saba musu kan wannan fatawar ba. Thumma inna hadith ibn Abbas lahu hukman rafi, ya ce sannan hadisin Abdullah dan Abbas hukuncin sa hukunci ne na kamar annabi ne ya faɗa, li'annahu hadithu sahabiyyin, domin hadisi ne na sahabi, ja'a fi tafsirin ya ta'allaqu bi sababi nuzulil aya, hadisin sahabi da ya zo yana bayanin kamar sababi na sako da wata aya. Yace fa hadha hadithun musnadun, kuma wannan hadisi yana da isnadin salafiyayye, kama taqarrara fi ilmi al-mustalah, kamar yadda yake abu ne sananne a cikin ilmi na sanin kanikancin hadisi. Wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Tadribur rawi mutum yana sai ya duba ulumu ga ulumul hadith ibn Salah, duk yana iya duba irin wannan hukuncin idan aka zo da hadisi wanda yake kamar mai fassara aya ko bayanin sababin nuzul ɗinta. Waɗannan abubuwan ba a faɗin su da molanka ko kuma shaci faɗi, ana yi ne ta hanyar dalili. To ya ku yan albarka, wannan qadiyar ina ga ta fito fili yanzu ko? Yanzu ku kigiyayo mani hukunci nawa ne muke da su, hukunci nawa muke da su, zantukan malamai nawa ne? Biyar. Magana farko tarama kuma ta ciyar. Magana ta biyu tarama kawai. Magana ta uku ta ciyar kawai. Wannan kuma shine mai ƙarfin dalili, shine mai hujja, shine mai hadisi, shike da aikin sahabbai. Sai na huɗu suka ce a'a, ita mai ciki tarama, mai goyo kuma tarama kuma ta ciyar. Na biyar suka ce babu ciyarwa, babu ramawa, babu ciyarwa, babu ramuwa. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen hukunce hukuncen masu ciki da masu goyo ko kuma masu shayarwa.